Suke yin haka. Allah ya ba mu labari, ya ce bi qalu, sai sun ce shi ne na Isa ne da Allah ne da ubansu, kuma Isa ne da Allah ne da ubansu, kuma mutum da akan duki baban shi, ya zai abin da ya game shi. In baban ya zama mai shi kitu, zai ga abin da ya game shi. Wani sama da ƙasa da abin da ke cikin baban su ne. Saboda haka wani kada a game su, kada a ga musu, baban su ya ga musu duk abin da suka gani a duniya za su yi, sun ci ba wani abu. Shi ne laisa alaina fil ummiyina sabil, don sun ci kuɗin wani balarabe gurgurin shi, to sai menene? Ba wani da aka ga wa ce a gaya musu. Ma'aikin sallallahu alaihi ya ce suna nasu magana ne, ai duk abin da ke duniya, iza ahada, in kuma ya yi kuka, iza ahada, in kuma ya yi kuka kulla alƙawari na amana, wani yarjejeniya, shi ne ahada da shi, an gane ku, duk abin da kuka kulla da shi, kuka yi, an gane ko, kuka yi alƙawari da kai da shi, akhlafa, siyasa. Sannan in kuma kuka yi wani abu da fitina ya haɗa ko da ciki wani husuma akan wani abu, to sai ya nuna maka aikin fajirci, sai ya rantsuwa akan ƙarya, shi ne fajirci. Wanda Allah ya ce in mutum bai da wannan guda biyar ɗin, ɗaya yake da shi, to ya rubuta kanshi cikin waɗanda suke da alamun munafunci. Saboda haka mu kiyaye ha'inci, mu kiyaye ƙarya, mu kiyaye saɓa, mu kiyaye ha'inci, mu kiyaye ƙarya, mu kiyaye saɓa alƙawari, mu kiyaye rantsuwa akan ƙarya, mu kiyaye kulla yarjejeniya ana saɓa, shi ne ahada. In an kulla alƙawari da shi, to ba zai cika ba, sai ya, wato, sai ya yau iza ahada, in mutum ya kulla alƙawari, wato za ka same shi gada, sai ya yarda. In an kulla yarjejeniya da shi, ba yadda za ka yi, wato ku yarjejeniya da shi gada, sai ya yarda mutane. Kiyaye wa'annan. Wani sai suka ce sama da ƙasa da abin da ake ci ba za ka ce ku rabu da su ba, abin da Allah ya ba su ba wani magana Allah su. Ko na Allah ne, amana Allah ya ce dole, inna Allah ya'muru an tu'addu al-amanata ila ahliha. An gane ko? Sai ya ce mai suka ce laysa alaina fil ummiyina sabilun, don mun ci dukiyan balarabe, wani ba ajami ba ummi, ai ba wala ai ismin ba sabo. Listihlalihim zulma man halafa dini, domin su sun halatta wato zaluntar wanda ba addinin su ɗaya da shi ba ne a wurin nasu addini, sun halatta wannan. Ba za na ce ba haka ba ne. Wa nasabuhu ilayhi, suka ce kuma wai ai Allah ne ya gaya musu haka, shi ya ba su wannan dama. Kaji ko? Kaga abin yayi muni. Da ma sun yi cutar, sun tsaya su suke cutar, sai suka ce wai Allah ne ya ce su yi. Allah ne? Ai inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah shi baya umarni da sharri, baya umarni da mummuna abu, baya umarni da mummuna aiki da mummuna magana. Kullum Allah yana umurta da kyakkyawan aiki ne. Ya amuru bil ma'ruf, na fi mu'minina sabilun ba. Allah ya ce to alaihim fihim sabilun, wanda suka cuta wannan kuɗi da Ka'ab ibn Ashraf ya ci da ire-irensa wanda ba su da amana, to su san sun ci haƙƙin mutane kuma za su biya. Allah ya ce balle haka ne, man awfa bi ahdi, duk wanda aka yi alƙawari da shi, allazi ahada, wanda ya ɗauki alƙawari tsakaninsa da Allah, alaihi aw bi ahadillahi ilayhi, ko Allah ya ɗora masa wani alƙawari, min ada'il amanati, amanar wani, wa gairihi, amanar na Allah ko na wani, an gane, wanda aka alƙawari da shi, wattaqa Allah, wattaqi Allah, ya ji tsoron Allah, bi tarkil ma'asi, bai saba ma Allah ya ci amanar ijiyar da aka bashi, ba Yahude ko ba Yahude ba, ko na ba Quraishi ko ba Quraishi ba, ko na wani irin mutum ne, in dai ya cika alƙawarin da aka ɗauka, ya ji tsoron Allah, ya bar sabon Allah, wa amila ta'ati, ya bauta ma Allah amana, ya kiyaye gaskiya, wannan mutumin fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Tunda ya ji tsoron Allah, Allah ba sai a ce Allah na son su ba, sai Allah ya fito da abin fili. Shi ne ma da ya ce wa zahiri mawdi'al mudmari, Allah na son masu tsoron Allah. Wato lokacin inna Allah yuhibbuhum ko yuhibbu ko, sai ce a yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah, an yuhibbuhum bi ma'ana yusibuhum.